Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna nan akan shirinmu na wayar da kai akan larurori da suke damun al'umma. So har yanzu muna nan a ci gaba da bayani akan cewa sanyi da ake kira sanyi, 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 ai ta da maganin sanyi. Mun ce ba sanyi ba ne, bacterias ne masu zaman kansu waɗanda su kansu ciwo ne mai zaman kanshi. To yau shirin namu akan abin da muka leƙo shine abin da muke so mu bayani akai, wanda yana shi ma ana ta kira sanyi sanyi, akan wata bacteria da ake kira Chlamydia trachomatis. Wannan Chlamydia trachomatis ɗin nan bacteria ce mai zaman kanta wacce take sabbaba ciwon chlamydia, wanda ake kiran shi shi ma sanyi ne. Daga cikin alamominsa, symptoms ɗinsa da za ka ji, yana da alama da irin yana da alamomin ciwo da muka sani irin na su gonorrhea ko kuma UTI, urinary tract infection. Wannan bacteria ɗin, daga cikin alaman chlamydia akwai jin zafi lokacin fitsari ko lokacin saduwa, ko kuma kan alƙalamin mutum ya ja, ko kuma mace gabanta ya ja sosai. Sannan kuma akwai samun zafi na jiki lokaci zuwa lokaci, ciwon mara mai tsanani ko ciwon ciki mai tsanani. Sannan tailbones ɗin nan ko kuma pelvic bones, ƙashi na wajen tsakiyar mazaunai ɗin nan, daga cikin wannan ƙashin za a ji yana zafi ko da yaushe saboda wannan bacteria na chlamydia, wanda shi ma mutane suna kiran shi da ciwon sanyi domin a dunkule, wanda ko da wajen prescribing na pharmacy ka je zai baka, ko ka je za a baka magani, za ga maganin chlamydia daban, na gonorrhea daban, na UTI daban. So mu ne masu maganin gargajiya za a ce ba ma iya bambance su, kuma ya kamata kowanne ya zamto da maganinsa kamar yadda muke bayarwa. So lallai idan har akwai wannan, kuma za ka ga sperm ɗinka, ma'ana maniyinka, zai canza kala idan har kana ɗauke da wannan ciwo na chlamydia. Za a ga manin ya zama yellow, yellow green, ya yi green green, ya yi yellow, ma'ana baya cikin lafiya saboda yana ɓata white blood cell. Sai a ga yana fita da kauri yellow, kuma wani lokacin har yana wari kaman fasa gurbi, yanda kaga ciwon gonorrhea, domin wannan ciwo yana kamanceceniya da gonorrhea. So ƙarƙashin haka muke so mu ka gane idan kana ɗauke da wannan bacteria na Chlamydia trachomatis ɗin nan, bacteria ne mai zaman kanshi, wanda gashi nan za mu sa ma hotonsa ka gani ga yadda bacterian yake. Sannan kuma ga irin alamomin da yake yi wa maza: zafi lokacin fitsari, haka zafi lokacin saduwa, haka kumburi, marena su kumbura sosai, kaga su kumbura, sannan suna zafi, sannan wajen tsakiyan ƙashin nan na mazaunai shi ma ya dinga zafi, ta nan za a gane. Sannan kuma akwai discharge, ruwa fari zai dinga fita. Haka ita ma mace mun yi, ita ma za ta ga waɗannan abubuwan, alamun waɗannan abubuwan. So ƙarƙashin haka ga fa'ida da za ka iya amfani da ita kai tsaye idan kana tare da wannan bacteria ɗin. Shi kuma ana samun saiwar zogale, saiwar zogale da kuma, amma a same ta ɗanya, a sassaƙo maka ɗanya, da kuma saiwar jansin, da saiwar jansin, sai a haɗe waɗannan abubuwa guda biyu, sai a dafe su, a ɗan sa jar kanwa kaɗan, musamman in baka da hawan jini. Sannan kuma akwai maganin da mun riga mun tanadar domin waɗannan ciwon. Duk inda kuke a faɗin duniya, a ci gaba da bibiyan mu. Don haka wannan larura ce mai zaman kanta, ba sanyi ba ne yadda ake kira sanyi. Har yanzu muna nan akan fahimtar mu na cewa sanyi da masu magani, yan uwana masu maganin gargajiya da suke cewa sanyi, ba sanyi ba ne, ba sanyi ba ne. Babu wani abu ciwo sanyi, yauwa, ba sanyi ba ne, cuta ce mai zaman kanta. Kamar yadda kuka ga wannan bacterian da ta sabbaba wannan cutar, haka wa'annan ciwuwukan suke. A ci gaba da bibiyan mu duk inda kuke a faɗin duniya, za mu iya aika muku magani. Ga kuma namban mu a profile. Jama'a, assalamu alaikum.